مشكورا مسبوقا بالصلوات على محمد وآل محمد.
UG Channel TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله حبيب إله العالمين، العبد المؤيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد، المحمود الأحمد، أبو القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما سيدة نساء العالمين، أرواحنا لها فداء. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, an bani abun magana a lokaci ƙuratacce sosai, wanda a wannan lokacin da aka bani a ce kuma in yi bayani akan me na sani dangane da Sheikh Turi. To, ni gaskiya lokacin ya yi mun ƙaranci, amma yawanci dai ana sane, an san, an riga an sani. Yawanci ina ire-iren wayannan tararrukan nukan yi bayani, kuma ya kamata a ce muna sane da wayannan bayanan da nake yi a can baya. Saboda haka a wannan ɗan ƙurataccen lokaci zan dan faɗi magana ɗan kaɗan wanda ƙarshenta ba sa son ce ko. Ai, to. Baba, baba, baba.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Insha Allah, farkon a haɗuwanmu da Sheikh a wuraren 1986, 1986 kenan, na nike ganin shi, nike hango shi dai a program. To, akwai a ijtima da aka yi a Kano. Malama Zina ta ce mu yi ƙoƙarin mu zo ijtima da za a yi a Kano. In ba za mu iya samun kuɗin zuwa ba, to mu yi magana da Sheikh Turi, don saboda motan shi Beetle a lokacin ya ba mu lift. Da ta faɗa haka a wasiƙa, ta ce ko kuma mu yi magana da su Malam Muktar. To, akwai wata ƙawata a lokacin, a Rabi'a sunanta. Sai na ce mata, "Rabi'a, gaskiya," sai na ɗauki biro na yi underline ɗin sunan Sheikh Turi. Na ce, "Gaskiya ni dai, gaskiya ni ba zan iya magana da Sheikh Turi ba, amma Malam Muktar," don a lokacin ne yana ganin Sheikh Turi a can nesa nake ganin shi. Na ce, "Amma Malam Muktar ya fi kusa-kusa da mu, mu yi magana da Malam Muktar." Muka samu muka yi magana da Malam Muktar, aka haɗa mana kuɗi muka zo ijtima a Kano. To, a wannan ijtiman Kano ne ake ta bayanin yadda ya kamata a yi masu Malam Hafizahullah bai'a. Su Malam a lokacin suka ce ba zai yiwu Kowa ya zo daga garuruwan shi ya yi bai'a kuma ya koma garuruwansa ba. Ya kamata ne a zo Zaria sosai, a zauna a yi forming wani mujtama a Kano, a Zaria. Ba zan manta ba, ba an fito wannan section da aka yi, Malama Zina ta ɗauke ni da Fatima mata Hamza, muka je wurin su Malam Hafizahullah da ya fito ya gaisa da su. Sai Malama Zina ta ce masu Malam Hafizahullah, ga Maimuna nan ta zo ta yi maka bai'a. Sai ya ce na karɓa. Su Malam Hafizahullah a wannan lokacin. To a taƙaice dai, don saboda lokaci, sai bayan mun koma Kaduna, Malama Zina ta ƙara min wasiƙa, ta ce mun za a yi ijtima a Kaduna, mu yi ƙoƙari mu zo. Sai na ce to. To da na zo ijtiman, sai na lura ashe ni kaɗai ce mace da na zo, ni kaɗai ce sister da na zo ijtiman. Ni kuma dan fafatawan da muka yi a gida na fito, na ce ba zan koma ba, ba zan koma gida ba. To a lokacin ijtima a masallaci ake yi. To akwai gidan ɗakin mai gadin masallacin Rimi College. To mai gadin ya fita ya bar mun ɗakin, to nan nike kwana. Kuma alhamdulillah, irin tarbiyyar da brazu suka samu a lokacin, babu wanda yake zuwa inda nike. Malam Muktar Sahabi shi zai kawo mun abinci, shi zai kawo mun duk abin da nike buƙata. Wata rana ina zaune haka ina karatun Kur'ani a farfajiyar masallaci. Sai da Hafizahullah sun fito da asusuba suna riyada. Sai ya gani a zaune, sai ya ce, "Maimuna," ina kike kwana? Sai na nuna mishi. "Ke kaɗai?" Na ce, "Ba kya jin tsoro?" Na ce, "Ba na jin tsoro." "Da wani fitila?" Na ce, "Fitilan wai." Allah ya taimaka, sai yi gaba. To a cikin masallacin ana karatu, ni nikan ba brazun baya, nikan ba su bayana. Ina karatu, ina jin karatun da ake bayarwa. To da aka gama, na yi wasiƙa ga Malama Zina da Malama Fatima mata Hamza. Na yi musu bayanin abubuwan da aka karanta a ijtima, kuma na ce musu ni kaɗai ce na zo. Sai na zo wurin masallaci, na ce da Allah ai mun sallama da su Malam Hafizahullah. To lokacin Malam Turi ya fito. Yana fitowa, da na kalle shi sai na sunkuyar da kaina, na ce, "Ai ba kai na kira ba." Sai ce, "Eh, na sani." Ya ce mun, "Me sunanki?" Na sai yana so ya ji daga bakina ne, "Me sunanki?" Sai na ce mishi, "Maimuna Abdullahi." "Ina kuke da zama?" Na ce, "Rimi College, a Anguwan Rimi, Anguwan Rimi." Sai ya koma ciki, sai ya kira musu malam, sai na ba da wasiƙan. To daga nan su Malam Turi suka aiko gidanmu da haka. To a nan abin da nake so mu, darasin da nake so mu ɗauka a rayuwar su Malam Turi tun daga zuwa zance. In Malam Turi ya zo zance, zai tambaye ni a ina nake a karatu. Farkon haɗuwanmu ina ƙuluhiya ne, ba zan taɓa mantawa ba. To saboda haka sai muna ɗorawa. Matasa, haka ake zance yanzu. Sai muna ɗorawa a karatun da muke, kuma yawanci ni ce ma mai zancen, saboda ba zai ce komai ba. Zai zauna ya sunkuyar da kai yana jan carbi. To a haka. To alhamdulillah dai an zo an yi aure, kuma zamantakewan aurenmu mun yi iya iyawanmu mu misalta zamantakewan Sayyida Zahra da Imam Ali. Na batun me? Batun kiyayewa rashin, wato kaman kan mutum ya ɓata ma wani rai a tsakankaninmu. Kuma shi yana da tausayi da kawaici, abubuwan da ba dole ba ne a kaina ba zai bari ma in yi ba. Ni nikan so in ce zan yi saboda in samu lada, shi ko zai ce ki bar shi, ba buƙata. To alhamdulillah, rayuwanmu na gwagwarmaya, Allah Maɗaukaki ya azurta mu da yara mata shida, da kuma yanzu muna da jikoki 14, maza bakwai, mata bakwai. A yayin da ni sada na ce Malam Turi ya ƙara aure, na ce mishi, "Abba, ka gani ni ina ta haifan 'ya'ya mata ne. Kada a zo ran tashin kiyama a ce karan ba za ki shiga aljanna ba don ki hana Malam Turi aure ya haifi ɗa namiji."
Ya yi mun faɗa sosai, ni bai taɓa min irin wannan faɗan ba. Ya ce mun, ba ke kika hana ni aure ba. Ya ce mun, I'm not interested. Ya ce, I'm not interested. Ya ce, za ki yi jikoki maza. Ya ce, ki sani ɗa namiji bai ɗaɗa ne a ƙasa ba. Haka ya ce mun. ‘Ya'ya mata da Allah ya bani, Allah ya musu albarka. Sannan ya ce, Allah ya bani abin da nake so a mace, ba na buƙatar wata mace. Sistoci, kun ji wannan? To wannan yunƙuri ne da iya iyawa da kulawa da Allah ya azurta ni da shi na ba shi Malam Turin. Kun gane ai, wannan wani matsayi ne da wani mataki wanda nake so mu sisters mu iya ƙoƙarinmu. Na san mukan ce brazu su yi kamar Imam Ali, sistoci su yi kamar Sayyida Zahra. To ina so sisters 'yan uwana mu gudu tare, mu tsira tare, mu yi haƙuri. Allah wasu kina faɗi cewa walahunna mithlul lazi alaihinna bil ma'ruf, sannan yana cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. To lallai mu je mu yi tunani, mu yi tadabburi akan wayannan ayoyin. To sannan kuma al'amarin harka, wata rana muna tare da Malam Turi, yake ce mun, ya ce mun, malama, yake ce mun, ya ce, malama, kin san wani abu? A ce Turi kaza, Turi kaza. Ya ce ba shi da kwankwanto akan al'amarin Said Hafizahullah. Ya ce wila'an shiga Said 100%. Dukan mu nan za mu iya bugun ƙirji mu ce wila'an ga Said 100%. To sai ya ce mu wila'an shiga Said 100%. Zan takaita magana na. Mun san waƙi'an bom na tattaki. Labarin da ya zo gare ni, da aka sa bom ɗin, 'yan jarida suka zo su yi hira da Malam Turi. Sai yake ce musu, duk wanda ya saurari BBC a lokacin, yake cewa ko da mutum ɗaya ne sai ya kai Zaria, ko da za ku yi ta sa bama-bamai a hanya, mutum ɗaya sai ya isa Zaria. Sannan police commissioner ya zo ya yi magana da malam, yana ƙoƙari ya ce, yana magana da Malam Turi, yana cewa to yanzu me za a yi? Me ya ce ma Alhaji Sule, mu yi gaba. Wato irin dai ya shashantar da kwamishinan don ya nuna masa ta shi ba tsoronsa yake ba. To saboda haka wannan izina ne, wannan kuma abun koyi ne gare mu na batun dakewa da sadaukarwa na Malam Turi ga baki ɗaya mu, mazanmu da matanmu da yara da manya, cewa me lallai kan mu ji tsoron azzalumai ko da da sakan ɗaya, ko da da sakan ɗaya. Sanda nake makaranta a Kaduna Polytechnic, a shugaban makarantar ya turo min malamai guda huɗu, guda huɗu zuwa biyar. Ya ce a ce mun na san waye Malam Turi. Suka tambaye ni, suka ce mun na san waye Malam Turi. Na ce na sani. Kin san waye zaki aura? Na ce na sani. Suka ce kin san cewa shi ɗan tawaye ne? Na ce na sani. Na ce don na san shi ɗan tawaye ne, shi ma shi yasa ma nike son shi. Na kulle bakin su, suka tashi suka yi gaba, ba su ƙara yi mun magana ba. To saboda haka wannan bawan Allah mutum ne mai jajircewa wanda ya sadaukar da rayuwan shi ga baki ɗaya kaf ga Allah madaukin sarki. Saboda haka mu yi koyi da shi. Ba kowane shekara a ce ana taron birthday ɗin Malam Turi ma. Me muka ɗauka a misassalan rayuwarsa na me? Gaskiyansa, haƙurinsa, jajircewansa, zamantakewansa ga iyali, tarbiyyar 'ya'ya da kuma ba su karatu na addini da na boko. To yana da kyau 'yan uwa a kalli rayuwar Malam Turi a yi koyi da shi. Zan takaita a nan. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli zambin fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.